الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Kamu wannan rana ta Talata, wacce ta zama 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu shekara ta 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce ta yi daidai da 26 ga watan April, miladiya 2022. Cikin wannan halka da muke karanta wannan littafi na yabon manzan Allah da salati da taslimi, littafin Maulana Shehul Islam wa Sa'adatul Anami, shine littafin diwani, wanda muke fassara abin da ya tsawaka daga cikin salatai da taslimai da Shehul Islam ya kawo a cikin waɗannan dawawi nasa. Muna cikin diwani na takwas a cikin fassara waɗannan salatai, amma a cikin rerawa kamar yadda muka saba muna cikin diwani na uku. A yau za mu tashi a cikin diwani na uku mai suna Salautin Shijun fi Madayin Nabil Mamun, wato sun cewa bakin ciki a cikin yaban annabin nan abun amincewa, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Masoya da suke tarawa a kowane nahiya, muna farin ciki da gamuwa da kowa irin wannan lokaci, musamman waɗanda suke kallon mu kai tsaye yanzu a shafuka na sadarwa na isar da saƙon manzan Allah, da waɗanda za su saurare mu a nan gaba ta hanyar muryoyi. Ku biyo mu cikin diwani na uku, za mu rera gwargwadon abin da ya sawaka. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Ina lada الماء قبيل هبائي قبولي وتطهيري ورفع غطائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ويثبتني في الخادمين هزيهم ويقبل أمده ليوم لقائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ويقطع أن البين بالوصل دائما قد تعالت بشوق كل حشائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
أحمد يا خير الأنام نبينا، ومنك أتى الأرسال كل هبائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
ولكل حي من هبائك نعمة، فانزل إبراهيم سيف عطائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
فقير غريب شاعر خادم لكم، محب لك للحب كل جفائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وآل آبائي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Ya kabiya kenan. Shehul Islami cikin diwani na takwas, wanda ake kiransa da suna Sairul Qalbi lil Mustafa Hibbi, tafiyar zuciya ga manzan Allah abin zaɓi, wato masoyi, ya ce: Salamun alaihi min khadimin mutayyamin min aqsa bilad al-gharbi lil Mustafa al-ma'awa. Salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata ga manzan Allah, min khadimin mutayyamin, daga khadimin nan abin ɗimautarwa, daga ina? Nana ƙasa biladil garbi, daga ƙololuwar garuruwa na yammacin duniya, daga Kaulaha kenan. Lil Mustafa ma'awa, ya taho zuwa ga manzan Allah mai suna Al-Mustafa abin zaɓi, ma'awa makomarmu.
Alaika salatullahi thumma salamuhu hayatiha la ta'zima fiha wala lagwa. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulallah. Hayatiya, ina fata rayuwata ta zama la ta'azima, babu wani abin da zai sa mata zunubi, ya zama na duk abin da zai zama zunubi na guje shi, fiha cikin rayuwa, wala lagawa, ko kuma abin da yake wargi, a fitar da wargi da harakatu da za su kawo mani zunubai, ya zama na ibada ce a gare ni, ita ce ta jagaltar da ni da hidima cikin janubinku. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa hubbi daman lil amini wala lahawa. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulullahi. Wa hubbi, soyayya ta dawaman ta zama titir, lil amini ga manzan Allah, wala lahawa, ya zama ba wargi cikin rayuwa ta gaba ɗaya, kuma muna fatan haka. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa ta'khudh nasali an dalalin wa an igwa. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulallahi. Wata bazu nasali, ka kare ‘ya'yana na tsatso da na ruhi, salatin ya zama silar haka, an balalin, ka ɗare su daga ɓata, wa an iguwa, ko kallafa wa kai ɓata. Ma balla sahibu kuma ma gawa kenan. Suratul Najm ta kawo sunan wannan bace-bace, ɓata da kuma abin da ake kallafa wa ɓata ana sani. To Allah ya kore manzon Allah To ni ma ina nema ka kare ‘ya'yana daga ɓata da kuma kallafa wa kai hallaka na ɓata.
sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ya zama suna ɗaya akan gaskiya. Duk inda sun ga wani dodorudo na inda za a zama cuwa-cuwa ce, ce sam ba su yarda ba, kuma Allah ya karɓa. To muna ganin yadda abubuwan da ake ta nufatar ‘ya'yan Shehu Ibrahim, dole sai an juya su sun goya wa son zuciya baya. Ko ga abin da yake ya bayyana ƙarara baiwa ce daga Allah, nasarori daga Allah, sai a dinga ƙoƙarin juya akala ‘ya'yan Shehu. To sai kuma su su ƙi, haka suke ta yi. Duk suna kallon ka kar duk ta inda ka biyo kana ƙoƙarin ka juya musu akala su, wai kai son zuciya da su, sai su ƙi. Muna ganin haka da yawa, wanda yanzu ba lokaci, amma dai abubuwa da yawa sun bayyana. Allah ya ƙarfafa ‘ya'yan Shehu Islam.
Amin.
Na tsatso ɗin da kuma mu na ruhi, Allah ya ƙarfafe mu a bisa riƙe gaskiya. Duk wanda muka ya zo da cuwa-cuwa ya zama ba mu yarda da shi ba kawai. Ai mana wayo, ai mana wannan, ai mana wannan. Amma da ƙarshe dai mu tsaya kyam akan gaskiya. Ya zama na kasan na sani, kasan na sani.
Karo.
Eh, kasan na sani, kasan na sani.
Gaskiya.
Haka ake yi. A saboda haka muna godiya ga Allah. Wannan karatu ne mai zurfi. Wallahi Allah ya ƙarfafa Khalifa Muhammad Mahi na yanzu. Kuma waɗanda suka gabata Allah ya da musu rahama, ya karɓi ayyukansu. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa ta'khudhu nasliyan dalalin wa an ghwa ala Ahmad al-Mukhtari min inda rabbih salatun wa taslimun yatibu bihi al-marwa. Idan Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga mai suna Ahmadu Bushira Isa kenan, al-Mukhtaru abin zaɓi, salatin da tasliman min inda rabbih, daga Ubangijinsa, ya ɗibu bihil mazawa, wanda zai daɗaɗa makoma matattara kenan. Alaihi ma'al alil kiwami wa sabihi salatun wa taslimun yafidu bi aljadwa. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah da alaye masu girma da sahabbai. Ya fidu bihal jadawa, wanda baya-baya na Allah za su dinga kwaranyowa suna yo ambaliya, ya fidu haiba kenan. Wato baya-baya su dinga ambaliya suna turo ko albarkar salatin manzan Allah. Daga nan sai kafiya ta gaba. Alaika salatullahi thumma salamuhu fa inna fuadi indaka dara ajma'u. Tsiran Allah da amincin Allah da ake duba ne.
Alaihi ma alal kirami wa sabi salatun wa taslimun.
Ne.
Yafi bi aljadwa.
Ai mun yi nan, ina ka tafi? Na ce faiba kenan? Bi bi hajja da wa'i. Na ce baya baya su dinga kwaranyowa suna ambaliya suna toroko? Eh, to dai a ci gaba da sa'idan.
Yana da kyau in na zai ce na yi.
La ƙara lafiya.
Kada ka nuna ce na yi kuma nan gaba ka ga wani ka ki nunawa. A'a, nuna. Dan a maimaita din ma ai aljadawa baye baye ya firu su dinga kwaranyowa biha albarkar salatin annabi.
Sallallahu
Ka ji an fasa rayuwa yawa. Alaika salatullahi thumma salamu fa inna fu'adi indaka dahara ajma'u. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata gare ka ya Rasulallah. Fa inna fu'adi, tunanin zuciyata, ajma'u yana tattare ne indaka gare ka. Wato kamar yadda Bahaushe zai ce ba na hankalinka, ka nutsu kana kallon abu ba kitawa. To shine yake cewa fu'adi, tunanin zuciyata, indaka yana gurin ka, ajma'u gaba ɗaya, a dahar matuƙar zamani, ba inda nake kalla nan na nutsu ni ne, nan ne gurin kallo na, nan ne gurin nutsuwata a cikin tunanin zuciyata. Fu'adu kenan. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sama wal basara wal fu'ada. Fu'ad tunanin zuci kenan. Alayka salatullahi ma salamuhu fa aishun biduni al-hubbi fika mudayya'u. Nan ma dai kafiya ce ta ainun. Eh, an zo a farkon ana cewa kafiya da ainun ta ne wa masu wato shiru wahala, ainun ainun. Amma shi Islami ga ta zubo ta kawai yake yi da ainun din, haka yake ta zubo ta. Fa aishun bidunil hubbi bika mudayyaqu. Tsiran Allah da amincin Allah sabbata gare ka ya Rasulullah. Fa aishun, duk wata rayuwa, bidunil hubbi bika, wadda ba soyayya kace a cikin rayuwar ba, mudayyaqu, ta zo a banza. Yi duk wata rayuwa da aka zo aka shagaltar da ita, aka wahalar da cikin soyayya abubuwa duka, amma ba ƙaunar annabi, mubayyau a bar tozartarwa shi. Allah ya raba mu da sharri, Allah ya raba mu da sharholiya, Allah ya raba mu da asarar rayuwa. Alaika salatullahi thumma salamuhu liqa'un kasawi tayri lil qalbi muji'u. Iran Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulullah. Liqa'un, kana mun wal wal sai ka bace, kana wal ka bace, wannan baya kenan. Ko kai wato wanda aka fara yi wa kashafi, aka wanda aka fara nuna masa alfatau na gani da ganawa, ya gani ɗin sai kauce. To idan ya zama na in gani ne ɗin ya ɗauke, in gani ɗin sai ya ɗauke, bai da ba. To liqa'un, gamuwan nan ka sauyi ɗairi kamar cafar ruwan da tsuntsu yake yi. Ka san idan ka san mu'amalar tsuntsaye, akwai tsuntsayen da yake kamar tsatsewala, kamar tsatsewala daga sama take shan ruwanta, tana zuwa kan kogi ko gudundubi ta to shu sai ta cafa sai ta ware, ba ta tsayawa, ta sama suke shan ruwansu. To idan ya zama na gamuwa da kai kamar a sha ruwan tsuntsaye, ba hausa yana cewa a sha ruwan tsuntsaye, amma yara suna waƙa a sha ruwan tsuntsaye daga saman ba, daga saman ba, eh shur na koshi. To idan ya zama na gamuwa da kai a sha ruwan tsuntsaye ce, kai wannan abu muji'ul qalbi, wallahi zuciya ta ba ta so zabi zabi, ni na fi son ganka dindindin. Eh, ai fa ma haka. Eh, ra'aytu Rasulallahi nasa bi bughyati wa ma ghaba an dahara baran wala bahara. Kaga wannan baitin yayi maganin wancan kenan ko? Yayi maganin wannan, ma'ana ya ba da warakar cewa dindindin yake. Eh, yana cewa fa innal iltifata alqalbi wa qatal li ghayrihi azabun shadidun lastu ardahu yaduthu. Juyawa zuciya dan lokaci ba ganin manzo Allah ba, lalle azaba ce. Su bayan Allah dawwama su azaba ganin annabi shine farin cikin su. Wasu su ce da za su buɗe ido su rufe ba su ga sai da ba, sai su lissafa kansu a cikin masu gingima gingiman laifi. Kaga ashe akwai tafiya a gaban maza. Saboda haka shine liqa'un kaso tsere liqalin wujubi, wato gamuwa ta zama a sharon tsuntsaye ce. To wani abin yana samun ciwon zuciya. Mu ci gaba dai. Alaika salatullahi thumma salamuhu ala raqami anfi bisalami uwaddiu. An naje ziyararka ya Rasulullah, a ce zan yi sallama wai in baro garin ka dawo gida, kai wannan abin yana turmuza hanci na. Eh, a ce in je in ce ya Rasulullah na tafi gida daga Madina, a ce na zo sai dai da kuka, sai dai mu rabu da kuka. Eh, zan ce wato ina turmuza hanci na ne a bisa Wato a ce wai in ce na yi sallama, na yi bankwana da kai ya Rasulullah, ko kuma in je gare ka na turmuza jina, na turmuza kundu kuke na, domin fuskar nan ya zama na a ƙasar gurin manzo Allah take birgima. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa hal ba'da hadha kulluhu sawfa arju. To sai ba kan sakuri sai ce to ai kuma ya Rasulullahi, bayan na yi ban kwanan ma ina nan toba, zan dawo, ina nan bayan hakan ma ina nan, sawfa arji'u, ina nan dawowa. Alaika salatullahi thumma salamuhu madad dahri dinal Mustafa al-qarni arfa'u. Me manufarsa, me raja'insa? Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah, madad dahri, matakar zamani, arfa'u dinal Mustafa al-qarni, zan ci gaba da ɗaga addinin manzan Allah Muhammadul Mustafa alƙarmu, sadaukin sadaukai, manzan Allah kenan. Ya zama da dukkanin ilimina da dabara ta ya zama ɗaga addinin manzan Allah. Alaika salatullahi thumma salamu maqamuka mahmudun ladal hashri tashbau. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulallah. Maqamuka mahmudun, matsayinka abun yabo ne. Tashfa'u, zaka ci gaba da ceto, ladal hashari, nan ga tashin alkiyama. Shi ranar tashin alkiyama manzon Allah zai tsaya a babban mukami kuma zai ci gaba da ceto. Alqur'ani ya faɗa ka: wa min al-laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Manzon Allah kenan. Tashi kai kiyamul laili a cikin dare, nafila ce gare ka, ya kusata ubangijinka ya tashe ka mukami abun yabo. To wannan kalma ta Alqur'ani shehu yake ishara: maqamuka mahmudun, muqaminka abun yabo ne. Shi manzala sunansa Mahmudu, kuma muqamin ma sunansa Mahmudu. Anan Mahmudu din sunan muqamin ne. Maqamuka mahmudun ladal hashari tashfa'u, za ka yi ceto nan ga tashin alkiyama, wato ranar tattaro mutane da aljanu. Fa ya laha min hudda jawabuhu fil hudda min rabbi saltuta washfa ladaina tuqbali. Ya Rasulullahi, karɓi cetonmu. Za mu koma cikin nishaɗi cikin wannan kafiya. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakina ila ma takhassasa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
أبي شوقي للأمين وضربوا وما شاكني جد بالشيب تلعبوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
فيقنت أن الله كان ولم يزل وأنك محبوب لديه مقرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وأنك هاد للخلائق مرشد وأنك هاد للإله محبب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
وأنك للأكوان نور مرحمة وإني ملاذ والمهيمن مذنب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه صلاة الله ثم سلامه سلام لنا خير الخلائق مقرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تخصص.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة من المسك أطيب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تقدس.
Dogarin mu da nisa, bari mu ƙara gaba. Alaika salatullahi thumma salamuhu tamassaktu bil alyali minka musaddiqa shine ko?
Na'am.
Alaika salatullahi thumma salamuhu tamassaktu bil alyali minka musaddiqa. Eh, babu kenan. Tsiran Allah da amincin Allah sabbata gare ka ya Rasulullah. Tamassaktu bil alyali minka, na yi riko kam da gezarka, na riƙe sunnarka qawlan wa fi'lan wa taqriran. Tamassaktu bil alyali, na yi riko da gezarka ya Rasulullah. Musaddiqan, ina mai gaskatawa, na gaskata ka ya Rasulullah. Alaika salatullahi thumma salamu bidai juri ajdu damu aini tarakraqa. Idan Allah da mun Allah tabbata gare ka ya Rasulullah. Bidai juri, a cikin tsananin dare mai duhu, ashdu ina rerawa, damu aini tarakraqa, idanuwa na suna zubar da hawaye malala, suna kwararar da hawaye ratata, tarakraka, idanuwa na suna zubar da hawaye saboda soyayya. Alaika salatullahi thumma salamuhu faqad hayyaj al ashwaqa barqun ta'allaqa. Alaika salatullahi thumma salamuhu faqad hayyaj al ashwaqa barqun ta'allaqa. Idan Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Barqun ta'allaka, walƙiyan nan da take wal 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 ta haska. Dama ya ce a barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u fa habdi mar'an idh yalma'u albarqu yadma'u lamata diwanin waikaita sababatan wa raqraqa dam'in raqaraqa. Kaga can ya ce tarakaraka, eh, tana kwaranya, wa raqaraqa dam'in da kwaranya hawaye. Kaga dai lokaci take ta maimaitawa. To saboda haka wato waƙar hayyajal ashwaqa barqun ta'allaka, walƙiyar da ta haska ta walƙa, hayyajal ashwaqa, ta motsa mun beganni, shauƙi shauƙin kika ta motsa mini. Alaika salatullahi thumma salamu. Ƙarin bayani, walƙe fa manzon Allah shi. Yawa wa kaga zamanin walƙe hadiri yake ne shi, manzon Allah haske ne. Saboda haka za a yi magana haske sai a yi rana gefe da su walƙiya sai rana, amma ba duk wuce nan ne. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu wal ghaythu illa annahu dara qallasa. Sai ko ma cikin diwani na biyu akwai wannan baiti. Alaika salatullahi thumma salamuhu khadimuka la yulfika lil babi mughliqa. Idan Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Khadimuka, wannan kadibi naka, la yulfika, ba zai zo a ce gidanka ba, lil babi mughliqa, a ce ƙofar ta kulle, ko wato mugwala ko zan mugwalakan ƙofar a kulle ba. A'a, in dai na zo ƙofa a buɗe take ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai na zo gidanka, halarka ya Rasulullah, ƙofa buɗe take. Kaga zamanin gida sai an je Madina, kuna tare da sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nurul akwan al mutakawwinati ne, adami ne, sahibul haqqir rabbani, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ya ce kadiminka ba zai zo same ka a ce ƙofar a kulle ba ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kofar ka ta zama a buɗe gare. Alaika salatullahi thumma salamu tuqarribu Ibrahima zirhu taquqa. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Tuqarribu Ibrahima ya Rasulullahi, ka kusatar da Barhama, zirhu taquqa, ka ƙara masa haƙuƙanci, ya tabbata ya haƙaƙe da kai, ya narke, ya dandake, ya shafe cikin kai ya Rasulullah.
Yes.
Eh, ya ce tuqarribu Ibrahim, ka kusatar da Ibrahim, wato bi ilai amri kenan. Sai ya ce zilhu, ka ƙara masa. Kaga tuqarribu ne zai fito, ko tuqarrabu, sun karanta tuqarrabu, ana kusatar da Ibrahim. To idan ko ya ce tuqarrabu, to Ibrahim sai dai samu Ibrahim. Saboda haka tuqarribu din ita za ta fi ma'ana.
Wala Allah a lokacin da kuke dubawa kun shagalta, akwai gyara a gurin, ba kwa dubawa.
Ba kai ki.
A shi waɗannan bacci yake yi.
Gashi nan.
Ai yayi ka sake kiyamun laili kai ne je da dare, to wannan ma kiyamun na harshe.
Allah ƙara.
Ko ina samun annaba ake, ko da daddaren ko da rana, wani ma sai je ya da daddaren. Nan kwanan ne ƙofar gidan sayyidul wujudi. An ce ka duba kana bacci.
Sallallahu alaihi Shi Ibrahim Yas.
To tukar ribu ne shine wal Allah ake yake a rubuce, kana duba baka gyara ba. Idan ya ce tukar ribu yana da ma'ana, ya ce tukar rabu yana da ma'ana. Yana da kyau a gane in an samu canjin wasali ne ma'anarsa. In wasali kaza ya canja, to kuma wace ma'ana za a ɗauka? Idan ya ce tukar ribu Ibrahim, to ziru ta haƙuƙa kenan, Ibrahim zai zama. Idan ku ya ce tukar rabu, to zai zama Ibrahimu. To saboda haka me ya kawo a nan?
Tuqarrab.
Ba gani tukar rabu ya kawo kamar mabani lil majhul ne. To saboda haka da wancan da wannan din, tukar ribu ta kusatar da ko ka kusatar da Ibrahima, kaga ke fata wasali ta zo fata mimu. In ka tukar rabu ne sai zama Ibrahim. Saboda haka yanda nakun yake ku bar shi a haka.
Na'am.
Eh, alaika salatullahi thumma salamu a'udhu bi sulil muzabal kauni muntaka. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
A'udhu, zan dawo, bi sulil muzaba, da ambatan manzon Allah, muzabal kauni muntaka, mai tsamar da mu, mai tsarkake mu, Rasulullahi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaika salatullahi thumma salamu turafiquni sirran likai atahaqqaqa. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Turafiquni sirran, ka wato turafiq, ka sa in zama ka raka ni, ka dafa min da ka rako ni da sirran, wani irin sirri, likai atahaqqaqa, saboda in zama muhaqqiqi, dan in haƙaƙanci, eh, zan muhaqqiqi kenan. Alaika salatullahi thumma salamu wa akhdumu dinal hashimi musaddiqa. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Wa akhdumu dinal hashimi, zan ci gaba da hidima ga wannan addini na dan Hashimawa, musaddiqan hali kauni mai gaskatawa, halin kasancewa mai gaskatawa ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaika salatullahi thumma salamu litarda an al-abd al-haqiri wa tu'tika. Tu'tika ne, tu'tika nan majara ne yawa. Tu'tika, tsiran Allah da amincin Allah sabata ga manzon Allah, litarda, dan ka yadda, an al-abd al-haqiri, ga wannan bawa kaskantacce dan shi kunnan nana, wa tu'tika, kuma ka yanta shi, ka yanta shi, tu'tika, ka yanta shi. Salatun wa taslimun min Allah sarmadan ala man ghaza badaran wa udan wa khandaqa. Wannan sai kai ga sira kuma ya dawo sira.
Na'am.
Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzan Allah sarmadan, salatun min Allah, salatun wa taslimun min Allah, salati da taslimi daga Allah, sarmadan, a jejjere a jejjere, ala man ghaza badaran, su tabbata ga wanda ya je yaƙin Badar. Walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum adillah. Wannan nasara kenan, 17 ga watan Ramadana akai Badar. To ghaza badaran, wanda ya yaƙin Badar, wa udan, da yaƙin Uhudu, yawmal taqal jama'ani kenan, ranar da jama'u biyu suka haɗu, wa khandaqa, kuma wanda ya yaƙin Khandaq shine gazwatul Ahzab, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Eh, gaza badaran wa uhudan wa khandaqa, gazawa kenan, dukkan su gazawa gazawa dai a cikin sira, yaƙin da annabi da shi aka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato sariya kwa wanda manzo Allah ya tura. Kaman da shi littafi ne na sira, shi diwani.
Na'am.
Littafin salatu manzo Allah ne, littafi ne na sira. Mutum ya cika da ilimin sira zai dinga jin daɗin an tuna masa guri kaza, guri kaza. Yanzu waɗannan yaƙoƙin guda ku dukkan su karatu ne masu zaman kansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan dai a taƙaice aka kawo su.
Alayhi salatullahi thumma salamuhu wa qad shakka badaran was samawati shaqqaqa. Amma wata mu'jiza ce. Tsiran Allah da aminci Allah sabata ga manzon Allah wa qad shakka badaran. Hakika manzon Allah ya daga farin wata. Ya ki tarabati sa'atu wan shakkal qamar was samawati shaqqaqa, kuma sama ta tsatsage a tafiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ya fita sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai, har wucewa har mustawan, har inda ba a san ko me ko inda ake ba. Eh, inda ba kwatance, ba a ce kai dama da guri kaza ko hagu da guri kaza ko opposite da kaza, babu wannan. Eh, da na fata dalla duna kaifin, da na fata dalla duna kaifin fa innahu takasar an halainikal jabarutu. Eh, wato duna kaifin ba cewa yaya ma, daidai ina ma, kusa da ina ma, a'a, nan an wuce nan.
Na'am.
Eh, wasu samawati shakkaka. Alayhi salatullahi thumma salamuhu wa habtu lahu kulli jananan wal qalqa. Kiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Wa habtu lahu kulli, na ba annabi duka na, fa kulli da khairul khalqi bal al mudahina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaba ɗaya na ba manzon Allah, kakka ce ka rage wani, ba magana ragowar wani guri.
Gaskiya.
Wa habtu lahu kulli wa kulli mamalik. Wani guri ce wala haluna wal auladu wa sabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina. Komai ma na manzo Allah ne.
Sallallahu
Ko yanzu idan kana nufin ka ji a saki annabi, a saki kowa a kama annabi saki, a mutuka baka faɗa haka me mu ya ba da mu can gurin. Mun riga ka zuwa. Eh, haka saki kowa ka kama annabi. A samu in ka je mu za ka samu a gurin. Eh, mun tuna aka ba da mu tun gaba ɗaya aka ba da mu.
Gaskiya.
Eh, yana cewa na baka dukkanin masoyana.
Sallallahu alaihi.
Eh, to shine yayi wa habtu lahu kulli wa kulli mamaliki. Na ba annabi duka na da duk abin da na mallaka. Wa habtu lahu kulli jananan wala qalaka, nan wala qalaka ne. Na ba manzon Allah duka na jananan zuciyata, wala qalaka hakwa dan harshe na, in ka ji na ambato annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ji ina kirari annabi ne. In ka ji ina karatun alqur'ani annabi ne.
Sallallahu alaihi
Jananan zuciya wala kalaka da kwaɗan harshe. Mu ma kaga ai masoyan nasa duk maganar da kaji muna yi annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi muke ma bayani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaika alaihi salatullahi thumma salamu bidiwani da alhashimi sirtu mulhaka. Haji diwanin me ake samu a ciki? Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzo Allah. Bidiwani da alhashimi, da wannan tsari na rubuce-rubuce da nake wa manzon Allah. In an ce diwani kamar file, eh, wani file, da wannan tsari na yaban annabi Muhammadu da alhashimi sirtu mulakan, sai aka isar da ni can inda bai isan je ba. Eh, aka yi min alfarma sai aka daga na aka zana kujerar manya. Kai ma ka kama haka yanzu sai ma promotion a daga ka cikin kujerar manya.
Gaskiya ne.
Aka riskar da ni na zama abin riskarwa. Alayhi salatullahi thumma salamuhu lada arafatin artajil itiqa wal liqa. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah. Lada arafatin, nan ga Arfa, artajil itika, ina sa ran a yanta ni, wal liqa kuma mu gamu. Sai mu gamu. Yana cewa lada arafatin ko nan ga Arfa. Yana cewa fil hajji, a wani baiti nake tunawa, wa fil hajji yawmal idi bil khaybi min minan jiharan atani al Mustafa bil manaihi. Cikin diwani ne shida ne wannan baitin yake. Wa fil hajji yawmal idi bil khaybi min minan jiharan atani al Mustafa. Aka an hadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, jiharan atani al Mustafa bil manaihi. Ajiba ne ma maganar gari da muzu.
Sallallahu alaihi.
Eh, mun gode.
Alhamdulillah.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu bi surati karsirtu bil hubbi mulsaqa. Iran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bil hubbi, wallahi saboda soyayyar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qad sirtu, na zama mulsaƙan, amma haɗe ne bi usratihi, da danginsa da jininsa da ahalinsa. Eh, sai aka sadar da ni da su, na zama masoyi. Alayhi salatullahi thumma salamu ila ghairi khairil khalqi lana tamalqa. Wannan baiti ya burge ni, a daɗe ina maimaita shi. Wato wani ballami wani so yake kawai da ya gani da wani a ɗau hoto a yi selfie, na zauna da wani, ai ina waya da wani.
Ai wanda kake gani ai ya san da na san shi. A je ta bambado sai wani ya kai ila gaira khairul halqi lan atamallaka, ni ba na zama dan mannau, ba na zama dan maula, ba na zama dan timasanci in ba halara annabi wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan na makale ni kuma sun dora bi ni.
Gaskiya.
Shine ila gaira khairul khalqi lan atamallaka, ba zan je in yi dan zama dan maula, dan mannau, dan timasanci. A kunyata ka, a karyata ka, shi Alhaji yayi daidai, Alhaji yayi daidai, ai Alhaji da abin da kuka daidai ne. Wani yanzu ba zai iya zuwa gurin wani masoyin annabi ya kira shi gaya masa wato sira ta manzan Allah da matsayi na sayyidul wujudi dan kai kana ƙauna ba, ba zai jira shi minti 10 ba, yana sauri. Amma in ya je falo na Alhaji sai ya awa guda.
Gaskiya.
Alhaji yana wanka yana shafi ko ma yana bacci bai ma san da shi ba. Sai Alhaji ya fito yana hoci, ya yanzu yau shi ka zo da shi, an ai yanzu aka zo, ba ma zai ce ya yi awa guda ba. Ko kuma ya ce ya awa guda zai ce ba komai, ba komai. Amma an Allah baka san lallami ba. To anan dole ne muridai masoya musulmi ma duka ya zama tsakaninsa da malamai masoya annabi lallami da haƙuri da su. In baka haƙuri da su ba lokacin da za su baka tarbiyya, to za ka je ka haƙuri da inda kuma amilatun nasu ba, aiki mai wahalarwa kuma ba wanda ya jahilci wannan, ba wanda ya jahilci wannan. Ya je jira mai a gurin mai neman duniya ya ɓata mintoci da awoyi, amma a gurin lamarin Allah sai ga mutum dandana wuf, baya ma san ya jira, shi ba san ya ladabi a gurin. Shine ila gairi khairul khalqi lan atamallaka tamalluki. Ai mai tare na cewa tamalluku mazmumun illa bi dalabil ilmi. Ka je ka zama baka da zuciya, baka da wani katsabis, baka da wani yanci a gurin wani harkar duniya. Shi ba mai kuɗi ya riga ta malam, idan ka zama dan maulo, dan mutum sun ci, musamman yana wulaƙanta mutane, a gurinsa baka da daraja. Matarsa haushinka take ji, ƴaƴansa haushinka suke ji, za a ƙwace kuɗin Alhaji. Amma a gurin halara ta sai da rujuyo, matar shehi ta nema fatan alheri, ƴaƴansa su nema fatan alheri. Ba a hana mutum ya je ya neman na rayuwa ba a gurin inda zai samu kare mutuncinsa, amma mutuwar zuciya musulunci ya hana. Musulunci bai yadda da mutuwar zuciya ba, bai yadda ba. To dai gashi nan baitukan suna da sharhohi da yawa, sai a karɓa haka. Alaihi salatullahi summa salamu wa kashifta aliyan wa qawtika. Idan Allah la mun can Allah ya sabata gare ka Rasulullah. To gashi yanzu na ba tsufa a furfura ne, ina fata wato a mai da ni tsantsa kinni, in zama bawan gidan na, bawan gidan, bawan halarar, in zama bawa kinni wa wutika, kuma yan tani kuma a ƙasa da ni. A nan bawa nake, amma an yau ƙasa ni kuma oga ne. Yau ai a ƙwarai da gaske. A yanzu babban yaron Dangote, ai a gurin Dangote ai yaro ne, in yayo ƙasa ba oga ne. Yau to haka kaje ka babban halara a can kake ƙarami, amma da kayo ƙasa kai babba ne. To shi manzon Allah a halarar Allah shi bawa ne, shi annabi, amma da yayo ƙasa kowa ƙasan annabi yake. Huwal abdu hakan ma'anamu abidu. A can bawa ne, amma da yayo ƙasa saura kuma bayi bayinsa ne kuma. Shi ma Shehul Islam ya ce na zo irin wannan halara, gashi ne na tsufa, amma na so a mai da ni bawa tsantsa a nan gaban ku, amma kuma ni yantacce ne in na yau ƙas. Khadimuka malikul muluka wa amraha, khadimuka makalumul muluki amira. Alaihi salatullahi thumma salamuhu bi jami'in munadi wa ma hubbiya arraka. Idan Allah la mun Allah tabbata ga manzon Allah, haɗuwa ɗin nan ina kira wanda yake shine soyayya ta arraka, wato wanda ya hana ni bacci, soyayya ta hana ni bacci. Alaika aya baraham bada Muhammadin salatu wa taslimun yazidani raunaka. Wannan kirari yake ga Annabi Ibrahim bayan ya yi kawo wani lamari na Annabi Ibrahim, shi to kai ma ya barhamu bada Muhammadin alaika salatu wa taslima. Salatu taslimi tabbata gare ka bayan manzan Allah. Daga manzan Allah an yi ƙasa sai Annabi Ibrahim. Yazidani da salatu taslimi suna ƙara mana raunaka, raunaka ƙayatarwa. Ko kuma ka tafi bayan yayi salatin shi ma Allah ne masa. In ka tafi shi din ma yake nufi kansa, in ka dawo shi kansa yake nufi. Shi Allah zai masa salati? Allah zai wa Shehu Ibrahim salati? Allah zai wa Shehu Ibrahim salati. Wani zai kai aina in ce da Allah A ba ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima tahiyyatu yawma yalqawnahu salam. Kaga huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima tahiyyatu yawma yalqawnahu salam. Sannan hadisin annabi ya ce man salla alaihi wa sallallahu ya alaihi ashara. Ashe idan kai wa Allah salati Allah da tsine ma. To wancan na farko dai ka tafi gurin Annabi Ibrahim. Na biyu in ka dawo shi Ibrahim shi kansa yake nufin Allah ya masa salati da taslimin Allah yana yi. Da nassin manzan Allah kuma. Ka ji yadda ake. Saboda haka tafiya dai ta tafiya, ga lokaci yana ɗan kallon mu, amma dai za mu sake zuwa mu yi nishaɗi cikin yabo na sayyidul wujudi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayka salatullah, alayka salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alayka salatullah, alayka salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ظلمنا منا مطلبين ما نلت رضا ورك في جميع الذي.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
يذكر في عيني دلالي وتعرفي لدرجة ولا ما هي وإمت.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ويذكر في عيني دلالي وتعرفي لدرك رضا ما هي حياتي وإمت.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
قولي إلى تمير ملك سالكا ودل على صدق جميع الذي قلت.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
كل مشغول بكل محمد ولم أتخذ إلا سواه وما.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
لكن بما آثاره وبآله أسير على الأعداء من أجل ذلك.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه بكثرة تسليمي على المصطفى.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه وعلى آل الكرام وصحبه صلاة وتسليم فإني به.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Haka yake. Alaihi salatullahi thumma salamuhu ridallahi an shaykhi aban kana mushfiqa. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ridallahi an shaykhi, Allah ya kara yarda da shehi na. Shehin nan nawa shine ainihin Sheikh Abdullah mahaifina. Ridallahi an shaykhi, yardar Allah ta tabbata ga shehi na aban kana mushfaqa. Kace kana aban, baban na shehi na ya zama baba ne mushfikan, mai tausayi. Mai tausayi. Alaika salatullahi thumma salamu wa uriya auladi ladaika tawazzuqa. Tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullah. Wa uriya auladi ladaika, ko na bar duniya ƴaƴana ga sanan a gurinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
A bare da gaske. Ƴaƴana ranka ta kaf na tsatso da na ruhi na ajiye su a gurinka.
Sallallahu alaihi
Kuma hakan yake duk inda ka gan mu Annabi sallallahu alaihi wasallama muke wa kirari da yabo. Halarar ta karɓi wannan ajiya. Eh, halarar ta karɓi wannan ajiya. Tawassuka wajen amincewa da kai. Alaika salatullahi thumma salamuhu wa ahli wa ababi wa man qad ta'allaqa. Kaga can ya ce ila gaira khairul khalqi lan atamallaka ko? To a nan kuma ya ce tsiran Allah da amince Allah subhanahu gare ka Rasulullah. Wa ahli, addu'ar na yi wa ahli na wa ahbabi da masoyana ga muna. Wa man qad ta'allaka, da wanda ya rata ya ce shi nawa ne. Duk wanda ya ce in yes in yes na in yes na in yes, to an mika malala shi. Eh, yawa mun gode Shaykh islam. Alaika salatullahi thumma salamuhu bi Makkah dalu khayra rabbin wa maliki. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah a garin Makka. Ina addu'a ga biyayyen Ubangiji Allah kenan. Ina wato addu'a ga Allah kuma mamallakin mamallaka, rabbin wa maliki kenan. Eh, alaika salatullahi thumma salamu tamallakta qalbi dara ghaira musharaki.
Iran Allah da amincin Allah sabata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta mallakta kalbin dara, ka mallake zuciyata tuni ba ta da wani katabis. Gaira musharaki, ba wani wanda ya shiga cikin zuciya, kai kaɗa ne. Ta mallakta kalbin dara gaira musharaki. Ta mallakta kalbin dara gaira musharaki. Eh, wannan baiti ne sirri yake. Eh, ta mallakta kalbin dara, ka mallaki zuciyata mutukar zamani. Gaira musharaki, kai ba abin a tara wani ka ba ne a cikin zuciya, kai kaɗa ne ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaika salatullahi thumma salamuhu faqad dibtu nafsan fi rubu ibn maliki. Tiran Allah da amincin Allah sabata gare ka ya Rasulullah. Faqad dibtu nafsan, wato na ji da raina yayi daɗi a gidajen nan na Ibn Maliku, Firu dan Maliku kenan, dangin manzan Allah na sama kenan. Fi rubu ibn Maliki, a katangun nan gidajen nan na Ibn Malik. Eh, Allah shi yake nufi ko kuma wani Ibn Maliki ne daban, amma dai Ibn Malik Firu kenan. Wallahu alam. Alaika salatullahi thumma salamuhu ana nuna dal maula kama la ribai. Iran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Analu kamala ribai, in samu cikar yadda ladal maula nan ga Ubangiji. Eh, ladal maula nan ga manzan Allah. Domin maula an faɗa an yi shiru Allah ake nufi. An ce maula an yi ƙasa, manzan Allah ake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka yi maula aka yi ƙasa, ubangidanka ma ya ɗaukan wannan suna maula. Eh.
Na'am.
Ubangidan da yake ɗaukan maulaka. Ka san wasu na ta ya maulaya, wani na ta a maula Allah ne. Kwarai da gaske ka faɗi gaskiya, amma ma'ana tana yo ƙasa. Idan ka ce alganiyu, wa alganiyu? Allah. Amma an goko idan mai kuɗi sunansa alganiyu, ko ba ka ƙauna Allah, sunan ne ya kara. To maula Allah, maula manzan Allah, maula ubangidanka ma sunansa maulaka. Eh, kai bawan da ka yanta ma an shiga cikin Qur'ani sunansa maula, mawali kenan. Akwai mai gado ana cewa maulan ni'ima. In an zo rabon gado, ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shakiki, ɗan uwa da abi, ɗan ɗan uwa shakiki, ɗan ɗan uwa da abi, ami shakiki, ami da abi, miji, maulan ni'ima, mutanen nan goma ce sai Allah sabo masu. Eh, to kaga maula kenan. Yana cewa ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, mawalikum, mawalikum. Akan waye? Akan Zaidu dan Harisa ne. Eh, akan mawali, maula ne. An gane ko? Yawa. Ana da ladal maula kama da rizai, saboda ko dan da ɗayan biyu ne, ko da jahilci ko son zuciya, ba na uku. Akwai wanda ya riga ya sani, kifar da jahilai kawai zai ta ai kaza ake nufi. Eh, kaza ake nufi. In yanzu a ta sayyidu ɗin nan sai ka ji as sayyidu Allah, a ƙwarai da gaske sayyidu Allah, amma duk wani jagoran ka ya zama sayyidu. Usaid bin Hudayr da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wa wannan Yahudawa su ai ta yaqumu ila sayyidikum. Annabi ya san kalmar asali ta Allah ce, shi kuma annabi ya same ta. Jagoran mutane ma sunansa sayyid. Annabi sa sunan sayyidan wa sunan. To da yawa ko da jahilci ko kuma son zuciya. Allah ya raba mu da dukansu.
Amin.
Ladar maula kamala ridai alaika salatullahi summa salamuhu wa za sayru qalbi wa hawa ma bu'atai. Yace wa za kaga salatu taslimi ɗin nan da yabo da nake manzo Allah, wallahi sayru qalbi, in dai zuciya ta ana so ta yi sairi, ai da ma sunan diwanin sayrul qalbi ko sairi. Na taɓa tattauna da wani bawan Allah, Allah da ya saka masa da Allah sai gama lafiya. Amma shi da intikati ya kalle ni shekaru wajen 20 da wani abu, sai ta hanyar mu san sairin ka ba, ni kuma lokacin aiki kawai nake a nan. Wani bawan Allah yana magini, na ce ƙwarai da gaske, wai tambaya ke mu san sairin ka ba, na ce da sani za a gane sairi na. Sai Ibrahim ce wala sairu kalbi, hidima ga annabi ita ce sairin tafiya zuciyata, wa hawa ma ba dai kuma ita ce babbar kyautar da na ajiye masoya, shine sairi na kuma shine ajiyar waɗanda suke so su yi sairin da shi za ka yi sairi, kuma shi ne bayan ya je ma sairu kalbi. Kaga sairu kalbin ta zo kenan a ciki. Kamar a cikin surori ne a ce an sawa sura suna kaza, to ana cikin tafiya sai ga dalilin sunan, ko ka gan shi a farkon sunan ko a cikin farkon sura ko a tsakiya ko a ƙarshe. To saboda haka wala sairu kalbi, wannan diwani, wannan yabon manzo Allah shine sairin zuciyata, wa ma ba dai kuma shine tsantsar kyautata.
Alaika salatullahi summa salamuhu wa tulhiquni bil ali ala bai, ka sadar da ni da alayen nan ma'abota wannan alkyabba. Eh, ka sadar da ni ciki ma'abota wannan alkyabba a baya kenan. Alaika salatullahi thumma salamuhu liqa masiri wa minhu hibai. Iran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Liqaha masiri, duk tafiya ta gurin annabi ne, wa minhu hibai, kyautar da nake nema daga gare shi ne. Habani wa atani wa ajzala nailahu wa hatta haba ma zikruhu ghairu jaizi. Wato kyauta ta daga gurin manzon Allah. Alayhi salatu llahi wa salamuhu dina sururi bil amin hibai. Farin ciki na da annabi ne, da manzon Allah nake kyauta ko ake bani kyauta. Can hiba'u mai ha'un kyauta ce, nan ma hiba'u mai ha'un babba kyauta ce. Eh, hiba. Alayhi ma alal kirami wa zabihi salatun wa taslimun khitamu sana'i. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzan Allah da alayensa masu girma da sahabbai. Salatu da salimi khitamu sana'i shine cikar yabona. Wannan a cikin wannan kafiya ya ambaci mutanen Kano bi Azare bi Kano min ukene likaulakin alquruhum wadiluhum bi du'ai. A ciki ya ambaci mutanen Azare, ya ambaci mutanen Kano, ya ambaci mutanen Okene, ya ambaci mutanen Kaula, duk a cikin baiti ɗaya. Eh, ya zaran nan idan ka ɗauke ta da ma'ana, wato matattarar Khalifa Muhammadu Sanusi na farko kenan. Eh, matattararsa, gurin hijirarsa kenan na farko kafin ya dawo da mutanen Azare kun caɓa. Haka nan mutanen Kano, daman dai shi daga Kano ɗin ya tafi shi Muhammadu Sanusi. Haka Okene kwa daman kai ka sani, Abu Harami Balkisa kenan, can gidan Abdulmalik na Sarki Atta, gidan kakannin sai da Ummu Hani ya Allah ya kara mata yadda. Alaika salatullahi thumma salamuhu fa amruka maqbulun ala al-aini wa rasi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a gare ka ya Rasulullah. Fa amruka maqbulun, da al'amarinka abin karɓa ne. Allah ya karɓi lamarinka, mu ma musulmai mu'minai mun karɓi lamarinka. Alal aini war ra'si, kai da fata. Shine abin da bashi ke jawana ya kai da fata. Shi kuma larabai shi yake alal aini war ra'si, na ba da kaina da idona. Mu ba waje muna cewa kai wani ya tsaya kai da fata. Eh, alal aini war ra'si, wato taslimi kenan, an sallama wa abu. Alaika salatu llahi thumma salamu tuharrirna min kulli batishin wa min habsi. Salatin albarkacin salatin manzo Allah ta tsare mu min kulli batishin, daga duk wani dankar mai danka, duk wani dankar mai danka, mugun mugu ai ka tsare mu daga dankarsa. Wa min habsi, da ce an kama mu an yi garkuwa da mu. Kaji ba wannan ba bai ya fasu min habsi, a tsare mu daga a ce an kama mu an yi garkuwa da mu. Ko ba shi ne fasara yau ba? Ai ai wato ko tuharrirna min kulli badishin, a ce an kama mu an danke mu, ko wa min habsi, ko an tsare mu an ce sai an biya kuɗin fansa. Allah ya tsare mu daga wannan musiba.
Amin.
Na habsi kenan. Alaika salatullahi thumma salamuhu li usbiha maimunan hayati kala unsi. Wato habsi ɗin nan karo ne to alaman da Shehu bai tuna ai ba a haka. A kowane abu da kake kallon sa yana nan a rubuce. Ai asali Larabawa suna irin wannan, su kama mutum su riƙe shi, su riƙe shi sai an ba da kuɗin fansa. To saboda haka duk abin da zai juya a zamani irin wannan sharori, Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Li usbiha maimunan, salati na gaba kenan. Ina fata in zama maimunan abin yi wa albarka, mu zama masu albarka. Maimuna, in zama abin yi wa albarka, hayati, iya rayuwata, kaza umsi, kuma wato da safe da yamma, farko na da ƙarshe kenan. Usbiha, in zama ko in wayi gari, da amsa da azbaha da abha da zalla da bata, duka yan uwan juna ne, duk yan uwan kana ne. Li akuna, in zama maimuna mai albarka, hayati, a rayuwata, kaza umsi, haka dai in zama, ko kuma in wayi gari ina mai albarka, in kai yamma ina mai albarka. Waye garin ba na iya wuni ɗaya ba, tun farko na zama mai albarka, haka na har in kai ƙarshen rayuwata mai albarka. To Allah ya sa haka, kuma Allah ya sa haka. Wa baraka rabbul arshi bi kulli ma lana min ahli wa auladin wa kulli ladhi wasal. Alayka salatu llahi thumma salamu Tajafaitu ana ahli wa sabi wa an jinsi, na zo gurin ka ya Rasulullah. Idan Allah da mun Allah tabbata gare ka, na nisanta daga iyalai na ma, na bar gari na, wasu abi da yawa sahabbai na ba sa kai bana yanzu, wa an jinsi, gashi ma na zo cikin Laraba ba jinsin na, babu warhu da yawa a Madina. Eh, gashi ko na to gurin ka ziyara. Alaika salatullahi wa salamuhu yatimmu shifa min kulli ba'sin wa min damsi. Tsiran Allah da mun cin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, ya cin mu shifa, wato waraka ta tabbata. Allah ya ba mu waraka daga dukkanin cututtuka da dukkanin matsaloli. Ya cin mu shifa, waraka ta cika, min kulli ba'sin, daga dukkanin bala'i, wa min damsi, ko shafewa. Eh, a tsare mu daga shafewa. Alaika salatullahi wa salamuhu saraina wa bainaka khaira bani hamsi. Iran Allah da mun ci Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, saraina mun taho, eh, saraina mun taho, wa bainaka, mun same ka, ya khaira bani hamsi, ya biyayya dangin nan na kabilan nan mai yawan ibada. Alaika salatullahi wa salamuhu wa minka ilaji marhamar kalbi wan nafsi. Tsiran Allah da amincin Allah tabbata gare ka ya Rasulullah, wa minka ilaji, a gano cutata, binciken gano cutata daga gare ka ne, ya marhamar kalbi, ya mai maganta zuciya ya shafa mata magani, wan nafsi, da kuma nafsu, kalbu da nafsu, nafsu wa ma ubarri'u nafsi, eh, lin nafsi aibu, lil fuadi aibu, lil ruhi aibu, laysa fihi raib. To me maganin kalbu na, me maganin nafsu na, kalbu kenan. Da takallubi ha kenan, ya muqallibal qulubi sabir qalbi ala dinika. Addu'ar manzon Allah ce da yake Allah. Alaika salatu lazim salamuhu uhibbuka hubban la yazalu ila ramsi. Uhibbuka hubban, can yana cewa uhibbuka hubban la yukayyifu amruhu wa kullu alladhi hawaka aw man yuhaddithu. Ya Rasulullah, ina son ka gagarumar soyayya. Uhibbuka hubban, ina son ka soyayya da la yukayyifu amruhu, ba a gane yaya soyayya take ya Rasulullah. Wa kullu alladhi hawaka, me son ka ma ina son sa. Aw man yuhaddisu, ko wanda zai zauna ina karanta hadisi ya ce qala Rasulullahi a Sahihul Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah ko Baihaqi ko dukkanin littattafan hadisai, duk wanda zai ce qala Rasulullahi, ina ƙaunar ka, ina son in ji haka. Wato har masu ma qala Rasulullahi wanda suke so su yaƙi Shehu, ya ce inda zaka ce Rasulullahi, ni ba ina son ka. Kullum da zai hawaka ya hawaka yake son ka, aw man yuhaddisu anka, ko wanda yake faɗa daga gare ka. Uhibbuka hubban kenan. Nan kuma ya ce uhibbuka hubban, ina son ka soyayya, la yazalu, soyayya ba za ta wuce ba, ila ramsi, har zuwa shafewa kabari na. Ila ramsi, wato kabarin da ya shafe da ƙasa, har sannan ina na kaunarka. Dama ya gama cikin kabarin ma aiki da zai kenan. Idan sarafar waruna an dafa ni jussati, idan sarafar waruna an dafa ni jussati, baqitu bihi ahaya yawmil qa'i. Eh, alaika salatu llahi wa salamuhu fa kulli li khairil khalqi fil yawmi wal amsi. Gaba ɗaya na ga manzan Allah nake fil yawmi, yau, wal amsi, da jiya, har gobe ma ni na annabi ne. To mun gama waɗannan waƙoƙi cikin a gurguje da yan uwa, za ku ga ana tafiya gurguje a gurguje, wato Ramadana ne to ƙarshe a gurguje, ba wani dogon magana, lambar waya kawai za mu baya saboda lokacin mun cinye shi gaba ɗaya: 07036232721. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.